Ni dakta, yaron nan fa zai iya farkawa. Haha, kwantar da hankalinki, in dai Musayyib ne sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Cike da alamar tambaya ta kalle shi. Ya yi murmushi. Daina mun tuhuma da ido, maganin barci na basa kawai. Ido Iman ta zaro, saboda me? Saboda yau babu sauƙi, daddyn sa da momin sa za su angwance. Kafin ta ce wani abu ya haɗa bakinsu waje ɗaya. Cike da salo yake mata abubuwa. Lallai ta yarda mijinta ya yi missing nata. Komai a yunwace yake mata shi. Duk da tana cike da tsoro haka ta dake ta haƙura. Yayin da aka fara nisa sai na jawo 'yan matan ƙafafuwana na yo waje. Bari mu waiwayi su Raihan. Tunda suka bar gidan ba su nufi tasha ba. Gidan wata ƙawar Anty suka je. Cike da mamaki take kallon su. To fa Sadiya, ya na gan ku riƙi-riƙin da kaya? In ce dai lafiya? Ina fa lafiya Zubaida, ke dai mu je daga ciki. A falon Zubaida suka zube, ta kawo musu abinci suka ci. Dama yunwa suke ji. Bayan sun ci sun sha suka miƙe ƙafa suna ba ma Zubaida labarin komai. Zubaida riƙe baki ta yi. Lallai ma Sa'adiya, ya aka yi kuka yi sakaki haka? Ya Allah na tuba, ba ku yi wa 'yan iska mai kankat ba. Anty ta ce, kamar ya mai kankat? Wata dariyar mugaye Zubaida ta saki. Ta gyara zama ta shiga famfa su sosai. Zancen nata dai bai wuce zuwa wajen malam da boka ba. Sun kuma hau sun zauna daram. Gobe Asabar fari a wani ƙauye za ta yi musu. Wace ce Zubaida? Zubaida dai 'yar Sokoto ce kuma ƙawar Anty ce tun a Sokoto. A dalilin Anty ma ta yi aure Kano, don a wajen bikin Anty ta yi gamo da mijin da suke tare yanzu. Ko kaɗan ba ya jin daɗin zama da ita don Zubaida halinsu ɗaya da Anty. Jirgi ɗaya ne ya ɗebo su. Saboda bala'in ta ya raba musu gida ita da matarsa uwar gidansa kenan. Ita dai ta haihu don yaranta biyu duk mata. To yanzu dai ga shi ta yi wa su Anty hanyar malamai. To ko za su dace sai mun bi su a sannu sannan za mu tabbatar. Asubar fari zakara ya ba masu Anty sa'a, ba ƙaramar tafiya suka yi ba har Dawaki. A Dawakin ma wani ƙauye suka shiga cikin rukunin daji. Anty ta tsaya tana mai da numfashi saboda gajiya, don yanzu da ƙafa suke daɓawa saboda hanyar ba ta da kyau. Babu kuma ɗan mashin ɗin da zai yarda ya shiga dajin. Ita ma Zubi ba za ta yarda ba. Kai Zubi, wai har yanzu ba mu zo ba ne? 'Yar dariya Zubi ta yi tare da dafa kafaɗar Anty. Haba Sa'adiya, biyan buƙata ai ya fi dogon buri. Ki daure ai mun kusa. Duk wanda ya iya jure zama da maƙiyi ai zai jure zuwa ranar ɗaukar fansa kuwa. Haka ne, Anty ta faɗa tana murmushin mugunta. Tafiya suka ci gaba da yi. Ita dai Raihan bin su kawai take yi cike da fargaba da faɗuwar gaba. Zubi ta ce, ban ga laifinku ba domin ku 'yan hutu ne, mazanku sun tsaya muku daga mota sai gida. Mu ko Allah na tuba, ya ku bayi wa ke ta mu. Idan tafiya za ta tashi daga nan har birnin London za mu iya kai kanmu da ƙafa. Kafin Anty ta ce wani abu sun iso wajen wani ƙaton dutse. Zubi ta kalle su, nan fa za mu hau. Raihan ta ƙwalalo ido cike da mamaki tana kallon Zubi. Anty Zubi, yanzu nan mutum ke zaune a kan dutsen nan? Ƙwarai kuwa, Zubi ta faɗa. Anty dai bata ce komai ba, sai dai tana mamakin Zubi sosai. Ta san ta sanadinta Zubi ta san Kano, har ta yi aure a ciki. Amma yanzu ta fi ta sanin birnin Kano da kewaye, inda ta sani ita ko a zance ba ta sani ba. Maganar Raihan ta katse tunanin Anty. Anty Zubi, to yanzu ta ina za mu hau? Wata matattakala Zubi ta nuna musu, wacce babu shakka kai kuskuren takawa tuni za ka yo ƙasa ka rugurguje bisa ƙananan duwatsun wajen. Ajiyar zuciya suka sauke su duka, cike da fargaba suka fara tattaki ga matakalar, sai da suka kai ƙarshe cike da jin daɗi. A bisa tsautsayi ƙafar Raihan ta goce, ta ƙwala wata ƙara don tsorata. Ji ta an yi sama da ita a kan dutsen. Sassanyar ajiyar zuciya ta sauke yayin da ta ga ta tsira, sai dai tana buɗe ido ta shiga wata sabuwar fargabar. Zaratan samari ta gani majiya ƙarfi waɗanda da mutuwa na tsoron mutum idan ta gansu guduwa za ta yi. Anty ma bin su take ɗaya bayan ɗaya. Sun kai adadin 10 ƙartin. Sai kuma wani wargajejen mutum fari tas a zaune, wanda ba na tsammanin ya san kalma ɗaya tak daga yaren Hausa. Anty da Raihan suka kalli Zubi wacce ita hankalinta a kwance yake, babu alamar fargaba ko tsoro a tare da ita. Mamakin su bai ƙaru ba, sai da suka ga Zubi ta ƙarasa wajen wargajejen mutumin nan mai kama da tankin ruwa, ta gurfana tamkar za ta yi masa sujjada. Ya sarki na Dodo ya taya maka. Ɗaya daga cikin zaratan ƙartin nan ya ce, Sarki ya amsa miki jinin Dodo. Anty da Raihan suka zaro ido. Tuni jikinsu ya fara rawa. Zubi ta kuma gurfanawa a gaban ƙaton mummunan mutumin ta ce, Ya sarki, ga alƙawari na cika kamar yadda na yi. Na kawo ƙawata ga Dodo har ma da ƙarin ƙanwarta, idan Dodo yana buƙata. Ɗaya daga cikin ƙartin ya kuma amsawa. Dodo da sarki sun jinjina miki tare da babban yabo.
Kin kuma tashi daga jinin dodo kin koma baiwar dodo. Daga yau ke ma kin zama ɗaya daga cikin 'yar ƙungiya. Ha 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 ha! Wargajejen ƙaton nan ya tuntsire da dariya, wadda dukkanin dajin ke amsawa. Dutsen da suke kai kuwa har girgiza yake yi. Na ce, "Hmm, da ba don yarinyar da ƙaton nan ya yi ba sai ya ɗauka gunki ne aka dasa a wajen." Anty da Raihan tuni sun fara sakin fitsari a wando, ji kake tsululu. Wani garjejen ƙaton ya zo ya damƙi gashinsu. Tuni jikinsu ya ƙara tsananta rawa, sun ma rasa hawayen kuka. Suna ji suna gani aka aske musu gashi aka yi musu zindir. Wanka aka yi musu da ruwan jini da na magani. Sannan aka ba ma Zubi su ta kai cikin wani ƙaton tanki. Anty da Raihan suka fashe da kuka. Bakin Anty na rawa ta ce, "Haba Zubi, yanzu nan mu za ki yi wa haka?" Hannu Zubi ta ɗaga mata, "Kin ga dakata. Kunama mai haihuwar ɗan sharri, yi min shiru. Rama cuta ga macuci ibada ne. Zubi, ni kam a zatona ban taɓa cutar da ke ba." Wani kallon banza Zubi ta bi Anty da shi, sai kuma ta kwashe da dariya tana zagaya su. Su kuma suna bin ta da kallo. Sadi baby, idan maye ya ci ya manta, uwar ɗa ba za ta manta ba. Tare muka tashi da ke tun muna ƙanana, amma a yayin da kika samu damar auren mai kuɗi sai kika manta da ni a tsarin rayuwarki. Ban ɓoye miki ba, tun kan aurenki na ce ina son ƙanin mijinki Isma'il. Kika yi min alƙawarin ko ta yaya za ki sa ya aure ni, amma daga baya sai na ji shiru, wai malam ya ci shirwa. Wani abin mamaki ma sai ga labarin ya zo gare ni zai auri ƙanwarki. Haka na shiga na fita na sa mamarku ta ce ba ta yarda da auren Isma'il da ƙanwarki ba, bayan ban gaji ba. Na kuma tada miki zancen ina son Isma'il, amma sai kika yi biris da batuna. Babu yanda zan yi, dole na haƙura na auri Murtala ba don ina son sa ba. Na aure shi bisa tursasawar babana. Kin sani Sa'adiya, kin san halina, ko kaɗan ba ni da tsoro a rayuwata. Kuma ba na barin bashin gaba. Wannan ya sa na fara tunanin ina zan samu kuɗi don na wuce da ajinki. Ina cikin wannan tunanin ranar na hau WhatsApp sai na ga wani group an turo ana gargaɗar kada mutane su shiga, na 'yan mafiya ne. Take kaina ya kawo wuta, don dama kuɗi nake burin yi, to ga hanya mai sauƙi. Tuni nake gaya miki na afka group ɗin nan zuciyata a dake. Ashe mutanen da gaske suke yi, group ɗin na 'yan mafiya ne. Babu wani ɓata lokaci na afka cikinsu. Sai dai ba za ka zama cikakken ɗan cikinsu ba sai ka sadaukar da ɗaya daga cikin masoyanka. Ba zan iya ba da mamana ballantana babana ba ko 'ya'yana. Haka ma Murtala, duk da ba na son sa ba zan iya ba da jininsa ba, saboda mutumin kirki ne. Ko kaɗan ban kawo a raina zan kawo ki ba ke ma, don burina sai na zama mai ƙazamin kuɗi sannan na nuna miki wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Sai dai kuma labarin ya canza a lokacin da aka ce idan ban kawo wani nawa ba za a ba ma dodo jinina. Tuni kaina ya kawo min haske a kanki, sai dai ban san a ina zan damƙe ki ba. Kwatsam sai ga ku jiya kun zo gare ni cikin sauƙi, don haka na yi matuƙar farin ciki. A yanzu dai taku ta ƙare don na cika umarnin dodo da sarki, kuma na zama cikakkiyar 'yar ƙungiya, zan yi kuɗi na shana. Ta kuma kewaye su tana dariya. Sadi baby, yau wai ina babban gidan da ake mana raini a kansa? Ina motar hawan da ake hura mana hanci? Ina mijin da ake yi mana salo? Duk babu, saki uku ga kuma mutuwa da ke jiran ku. Ha ha ha, kin faɗa tarko na Sadi baby, kin faɗa tarkon Zubi. Ku yi haƙuri, ina ɗan mura ne wallahi, sai a hankali karatun. Zuma ga zaƙi ga harbi. Kuka sosai Anty da Raihan suke yi suna roƙon Zubi ta yi haƙuri kar ta ba da su. Wallahi komai take buƙata za su yi mata. Bata saurare su ba ta iza ƙeyarsu cikin kwantainar da mutane da yawa ke cikin, tsirara duk jikinsu wani iri babu kyawun gani. Su tsoro ma suke ba su, don haka suka rakuɓe waje ɗaya suna rabtar kuka. Kowa ya gina ramin mugunta. Iman da Dakta kam an sha soyayya daren nan zir angwanci suka cinye shi. Iman ta murza don daren jiya sabon daren farko ya koma musu. Wannan karon dai babu kuka amma ya sha shagwaɓa da taɓarar Iman. Da ƙyar suka tashi suka yi sallar asuba suka sake buɗe sabon babin barci. Sai 12 da wani abu suka tashi, a lokacin tuni Musaibu ya tashi ya tafiyarsa ɓangaren su Yaya. Iman ta tashi da ƙyar. Fuskar Dakta ta tsira ma idanu. Barcinsa yake amma tamkar yana murmushi. Fuskar nan fayau sai hasken angwanci yake yi. Ta lumshe idanu ta sake buɗewa a kansa. Tana ƙaunar Dakta har ma ba ta san iya adadin ƙaunar da take masa ba. Tana fatan Allah ya sa babu wata ƙaddara da za ta sake raba rayuwarsu a nan gaba. A hankali ta miƙe ta nufi bayi don yin wanka.
Don jikinta sai ciwo yake yi wallahi. Ruwa mai zafi ta haɗa ta gasa ko'ina na jikinta har ta ji ɗan ƙarfi. Ta fito ɗaure da tawul tana goge jikinta da ƙarami. Dakta da ke kwance ya tsira mata idanu, ji yake tamkar ya haɗiye ta saboda so. Tun da yake, bai taɓa tunanin ya so wani abu bayan iyayensa da Mama da Yaya ba, bayan Iman. Yana jin ta sosai a zuciyarsa. Fatansa Allah ya tsawaita rayuwarsu su ci amfanin juna. Iman da bata san yana yi ba ta ƙarasa jikin madubi ta yi kwalliya mai sauƙi. Durowa ta nufa ta ɗauko wata dakakkiyar shadda zani da riga, ta ɗaura zanin. Tana ƙoƙarin saka rigar suka haɗa ido da dakta, da idonsa yake tsaye kyam a ƙirjinta ko ƙiftawa ba ya yi. Da sauri ta saka rigar tana faɗin, "Daddy, ka tashi?" Bai amsa ta ba, bai kuma daina kallon ta ba. Ɗan kwalin kayan ta ɗauka ta ƙaraso inda yake tare da rankwafowa ta hura masa iska a idonsa. Ya lumshe ido yana sauke ajiyar zuciya. Ta ce, "Kallon fa, ai sai ka ƙare min muni, dakta." Murmushi ya tare da zuro ƙafafuwansa ƙasa. Ya kafe ta da idanuwansa yana faɗin, "Ai ko zan shekara dubu ina kallon ki ba zan ga munin ki ba." A'a Daddy Musayyib, ban da zuga dai. Tasowa ya rungume ta ta baya ya ɗora kansa saman kafaɗarta. Suna kallon juna ta madubi. A hankali ya ce, "Da gaske nake yi, Ni'imatullahi." Cike da mamaki take kallonsa ta ce, "Wannan sunan fa daga ina?" Saitin kunnenta ya matsar da bakinsa a hankali ya raɗa mata maganar da ni ma ban ji ba. Ta zaro ido waje sai kuma ta sa hannu ta rufe fuska tana faɗin, "Ni dai babu ruwana, ka je ka yi wankanka." Dariya yana ƙara matse ta a jikinsa. "Ni kam da ruwana har da ɗan tsaki-tsaki." Dariya ta yi, "Ni dai ka je wanka, ka san Musayyib zai iya shigowa ɗakin nan a kowane lokaci." Da sauri ya kalli gadon, "Oh, wai yana ina? Sai yanzu ka lura baya nan? Allah na zata yana barci ne." Tab, wannan yaron ne zai kai 12 da wani abu yana barci? Ni ma tun da na tashi ban gan shi ba. Musayyib sarkin wayo kenan, shi yasa dole na sa a gyara masa ɗakinsa, a zuba komai ya koma nasa can. Ai kuwa da ka yi wannan tunanin da kanka, dama ina niyyar yin magana. Dariya ya nufi bayi yana faɗin, "To an hutashe ki." Bayan dakta ya fito daga masallaci ya nufi ɓangaren Mama, don Iman tana can suna shan hirarsu ita da Diza. Diza na ba ta labarin Umar Faruk. Iman ta ce, "Amman dai me yasa ba za ki ba shi dama ya zo gida ba don a san da shi?" "Wallahi wallahi anty ina jin tsoro. Shi ma kullum nacinsa kenan. Sau biyu yana kai min ziyara a makaranta. Yanzu haka yana fushi da ni akan na ƙi haɗa shi da uncle." Kai amma Dee ba ki da kai. Ke matan na neman mijin aure ido rufe ke kina zillewa bayan kin samu. Ko ba kya son sa ne? "Wallahi anty ina son sa, kawai ina jin tsoro kamar yadda na faɗa miki." "Tsoron kuma? To meye abin tsoro a nan? Kin san dai uncle yana da sauƙin kai amma ba zan iya tunkararsa da wanga batu ba. Shi yasa na ce Faruk ya shirya har na kammala makaranta." Cabɗijam! Tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki ƙafa 'yan mata. Yanzu idan an samu tattali ake. Ni ki bar komai a hannuna, zan sanar da Daddy Musayyib. Shi ma Umar ɗin ki sanar da shi ya shirya zuwa bayan na sanar da dakta sai ya saka masa ranar zuwa. Waye kuma? Dakta da ke shigowa ya faɗa. A tare suka kalle shi. Ya zauna kusa da Iman. Dee ta yi saurin tsugunnawa Iman wai kada ta faɗa yanzu. Iman ta yi ta ce, "Zan sanar maka amma ba yanzu ba." "Ok, ko yaushe ne ina sauraren ki." Daga haka suka ɗora hira har Marwan ya dawo daga makaranta. Mom ma ta shigo aka ci gaba da hira mai daɗi irin ta 'yan family ɗin da suka shaƙu da junansu. Dakta kishingiɗe a gefen gado kan Musaibu na kan ƙirjinsa ya yi filo da shi, barcinsa yake yi a jikin babansa. A hankali dakta ke shafa sumar yaron da ta kwanta lif-lif. Ya kai dubansa ga Iman da ke tsaye tana shirin barci. "My life, wai wace magana za ki faɗa min ɗazu ne?" Ɗago idonta ta yi ta ɗan kalle shi tana murmushi. Sai da ta ɗaura igiyar rigar baccinta sannan ta ja kujerar madubi ta zauna suna kallon juna. "Uhum, dama fa akan ɗiyarka ne Diza." "Diza kuma? Me ke faruwa da ita?" "Babu komi sai alkhairi. Yaushe ne kuke ganin za ku bar Dee ta fara kula samari har ta samu mijin aure?" Kallonta yake cike da mamaki ya ɗan ƙanƙance idanuwansa. Me ya kawo wannan maganar? Iman ta juya ƙwayar idanuwanta tana gyara zama. "Ba fa wani abu ba ne, ni kawai ina ganin lokaci ya yi da za ka ba ta dama ta fito da miji." Ajiyar zuciya dakta ya sauke, ya ɗan tashi zaune tare da gyarawa Musayyib kwanciya. "Haka ne my life, sai dai ina ganin a bar ta ta kammala karatun shi ya fi a'ala. Kin san fa yaran nan da sun fara soyayya sai su zubar da komai mai muhimmanci a rayuwarsu." Murmushi Iman ta yi. "Dakta kenan. Zan iya yarda da batunka ta wani ɓangaren, amma ta wani gefen zan ɗan musa ka, musamman idan na kalli rayuwata. Kar ka manta ina SS2 secondary aka cire ni aka baka. Me yasa iyayena ba su yi wannan tunanin ba?" Kai ya girgiza yana murmushi. "Ke ma a sannan akwai abin da ya kawo dalili, amma duk da haka na fahimce ki. Yanzu ita Khadijan tana da wanda take so ne?"
Ajiyar zuciya Iman ta sauke tare da faɗin, abin da nake so ka tambaya kenan. Ya sake murmusawa amma bai ce komai ba. Dee tana da wanda take so. Sun haɗu ne a lokacin da kai wata jinya a asibiti. ‘Yarka tana son guy ɗin sosai domin na fahimci haka a zancenta. Shi ma kuma yana son ta bilhaƙƙi da gaskiya, don har yana buƙatar ganin ka daga nan ya turo iyayensa. Ka ga bayan kammala makaranta sai mu sha biki. Dariya dakta ya don ganin yadda ta ƙarasa maganar cike da ɗoki. Ya shafa kansa yana kallon ta. My life, ni ma na kusa zama kaka ko? Ya ƙara maganar da ɗaga gira. Jinjina masa kai tai tana ɗan zaro ido. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta sara masa alamar girmamawa. Dariya ya yi sosai. My life, ko dai ke ma za ki zama soja ne? Ka ga ko da mun kafa tarihi, miji soja mata soja. Ɗansu ma zai zama soja. Lamarin so nice. Dakta ya leƙa fuskar Musayyib yana faɗin, gaskiya za mu ba da ma'ana. Da a ce idonsa biyu da tuni labarin nan ya kai kunnen Mama da Yaya da Anti. Iman ta miƙe tana dariya ta hayo gadon ta zauna kusa da dakta tare da ɗora kanta a kafaɗarsa. Ai wannan ɗan naka har nakan rasa inda ya koyo magana. Gashi kai ba gwanin surutu ba. Ni ma dai hakan nake. Amma shi magana kamar aku. Ta ɗan ja hancin Musayyib da ke ta barcinsa. Dakta ya shafo fuskar ta yana faɗin, kin manta da Diza? Ai dukkanin surutun ta Musayyib ya ɗebo. Uhum, kuma fa haka ne Habibina. Kallon ta ya sosai ya maimaita sunan a hankali, Habibi. Kai ta ɗaga masa tana murmushi. Rungume ta yana sumbatar wuyanta da ke tashin ƙamshin wani fitinannen turare. Ya ɗago suna kallon juna. Na gode sosai. Ka cancanta, ta faɗa cike da salo. Ni ma na yi dace, ya faɗa a hankali. Ni ce na dace Habibina. Ni ma na dace my life, ya faɗa yana rungume ta. Washe gari Iman ta ba ma Di labarin yadda suka yi da dakta. Cike da farin ciki Di ta runguma Iman. Kai anti, na yi farin ciki sosai wallahi. Yaushe ya ce ya zo su haɗu? Nan da kwana 2. Don zai koma wajen aiki ranar Lahadi. Wow, bari na gumtsawa bubu na. To fa Di, kin fa afka da yawa. Anti, ke fa kika ce kar na tsaya kallon ruwa kwaɗo ya min ƙafa. Haka batun yake ɗiyar Uncle Ismail. Maza kira surukina ki gimtsa masa bayani kawai. Dariya suka yi har da taɓawa. Shigowar Zuzu ya sa suka miƙe suna ihun murna. Cike da farin ciki suka runguma juna. Bayan sun zauna Iman ta ce, "Haba mai sisi, abin ko waya babu?" Uhun, ke dai bari. Gidan ne za su yi baƙi shi yasa na haɗo inawa inawa na yo nan. Baƙi kuma kamar ya? Zuzu ta harari Iman, kina nufin Daɗin Musayyib bai faɗa miki komai ba? A'a wallahi bai sanar da ni komai ba. Ƙila ya manta. Lalle Daɗin Musayyib zan rama ne. Wai ina kishiyarki, na ji gidan tsit. Gashi kuma kun cika gida da ihu ki da Di. Diza da ke ajiyar tire ta ce, la wai anti bata baki labarin mun iza ƙeyar ta gidan tsoho ba? Zuzu ta ɗan zaro ido, kamar ya Di? Kai ni 'yan ganau mana. Gilas kwaf ɗin Di ta miƙa wa Zuzu cike da lemo. Haha, ai ran da na dawo ranar suka kama hanyar Sokoto da sakamako mai kyau har uku uku. Zuzu ta kwashe da dariya, Di wai kina nufin an share tarihin su sai dai a labarin kundin ƙaddara? Wallahi kuwa sun yanki tikitin barin Kano tuni. Shegiya Di, shi yasa nake ƙara son ki. Amma fa yau zan yi barci mai daɗi. Iman da ke zaune tana jin su ta girgiza kai kawai ba tare da ta yi magana ba. Zuzu ta kalli Iman. Lallai Sisi shine ko ki sanar min kai sai ka ce wani abun farin ciki. Ok, ke da abun baƙin ciki kika ɗauke shi. Tab, ni fishin ma da nake da Daɗin Musayyib ya wuce, na huce. Iman ta ce ku dai kuka sani. Ni dan Allah me ya faru a gidan har baƙi suka koro ki? Ki tambayi mijinki, shi ya fi cancanta ya sanar da ke. Kai Sisi, ba fa nan suna kasuwa tare da Yaya. Sai fa an jima zai dawo, ni kam wallahi na ƙagara na ji. Sai ki mai da kwaɗayinki don ba za ki ji mutuwar sarki a bakina ba. Shi ne abokin ango mafi kusanci. Iman ta zaro ido, wai kina nufin komai normal? Zuzu ta ce ba fa za ki ji ba. Da sauri Iman ta miƙe sai ga ta da waya. Dakta ta kira. Bayan sun ɗan yi musayar kalaman soyayya, ta ce me ya faru ne? Ki ce kawai amaryarmu insha Allahu. Ban gane ba. Oh my life, sorry dan Allah, wallahi an ce na faɗa miki ban faɗa miki ba. Ran da na dawo da zumuɗin faɗa miki abin nan ya faru. Ka ji da shi. Ga ni nan zuwa gidan yanzu. Tom, sai ka zo, Iman ta faɗa tana yanke wayar. Bai daɗe ba ya iso gidan, lalle amarya sai kika gudo kenan. Dariya Zuzu ta bayan sun gaisa ta ce ba dole na gudo ba, kun cike gida da mutane. To ai haka ake so, babban taro ma yana nan zuwa a hanya. Iman ta ce wai ni kam sai ƙara ɓadda ni kuke yi. Ruwan da ta bashi ya ɗauka ya sha yana dariya. Kar ki damu, yanzu za ki ji komai, amma ina Din? Ta je kai su Musayyib Islamiyya. Ok, ki yi haƙuri wallahi na rikice ne, idan kin tuna ran da abin nan ya faru na su Raihan da safe. Kafin faruwar haka ai na fita na ce za mu je taɗi. Iman ta ce in.
Yauwa, to dama gidan su Hafsa muka je muka gaida Abba, muka kuma nemi izinin turo manya. A take ya ba mu dama, shi ne fa yau manya suka je tambayar auren. Ranar na taho da zumuɗin faɗa miki aka dakushe farin ciki na. Da sauri Iman ta je ta runguma Zuzu tana murna. Shi dai dakta sai dariya yake musu. Dakta ya miƙe, kun ga bari na ɗan watsa ruwa, mutumin ma ya ce min yana zuwa yanzu. Dr. Nabil kake nufi? Iman ta tambaya. Eh, na gaya masa gimbiyarsa tana nan, shi ne ya ce ga shi nan zuwa. Zuzu ta ce na yi gudun gara. Kin faɗa gidan zago ba?
Dakta ya ƙarasa mata yana dariya. Cikin 'yan mintuna Nabil ya iso. Zuzu sai ɓoye fuska take wai ita kunya. Zama ya ɗan nesa da ita yana dariya. Gimbiya ta, yau kuma ni ne na zama abin jin kunya. Iman ta yi dariya ita ma. To ai dole a ji kunyar ango, bari ma na baku guri. To mun gode, amma ina my boy? Suna Islamiyya shi da 'yan biyu. Ok, Allah ya sa su dawo kafin na wuce na yi missing nashi. Za su dawo insha Allah, Iman ta faɗa tana shigewa ɗaki. A nan suka wuni aka sha soyayya, Zuzu da Nabil. Har ma tsare-tsaren yadda auren zai gudana suka yi. Don Nabil ya ce kusa yake so a saka bikin, shi ma ya sha angwanci kafin a koma yajin aiki. Ita dai Zuzu tashi ta yi ta shige ɗakin Iman saboda kunya, su kuma suna mata dariya. Sun sha yini, bayan magariba su Iman suka je suka maida ta har gida. Umma tana ta godiya da ƙara saka ma wannan ƙawance na Iman da Hafsa albarka. Bayan sun ajiye wa Umma alkhairi suka dawo gida. Bayan gama cin abincin dare aka dasa hirar family. A nan Yaya yake sanar da su kawu ya kira shi wai su Rehan ba su je Sokoto ba. Dakta ya taɓa baki. To Yaya, mu meye namu? Mu dai ai mun fita haƙƙinsu tunda tun da muka sake su muka kira su muka shaida musu. Don haka su nemi yaransu can ba a nan ba. Mama ta ce a'a, duk da haka dai ku yi haƙuri ku neme su ko don zumuncin da ke tsakani. Mama, wane neman su za mu yi, su ai ba ƙananan yara ba ne. Kin san dai halin waɗannan 'yan iskan yaran, yanzu haka suna gidan Zubaida mara mutuncin ƙawar nan tata. Wallahi kuwa Yaya, suna can ma. Gara ma tun wuri su kira su, ni dai wallahi babu abin da zan yi. Ya miƙe a fusace ya bar falon. Kowa da kallo ya bi sa don sun san halin fushin Ismail. Idan ya so ka ya so ka, idan kuma ya ƙi ka ka shiga uku. Diza ta kalli Iman a tsorace. Anty, me yasa uncle yake kira na don Allah? Ke babu komai fa wallahi, na ga duk kin wani rikita kanki. Ba haka ba ne wallahi anty. Ina tsoron uncle ne tun ran da ya zane su Raihan. Iman ta kama hannunta suka fice tana faɗin sai kuma aka ce ke ma dukan ki zai yi. A falo suka iske shi kwance kan doguwar kujera. Suna shigowa ya tashi zaune. Diza ta ƙarasa kusa da ƙafafuwansa ta zauna a ƙasa. Iman kuma ta fice da su haɗa break ita da Mom. Kallon minti ɗaya ya yi ma Dee, ita kuma kanta yana ƙasa tana wasa da zoben hannunta wanda Umar ya bata. Gabanta sai dukan tara-tara yake yi. Dakta ya yi gyaran murya tare da jingina bayansa da kujera. Khadija, ya kira ainihin sunan Diza. Muryar tana ɗan rawa ta ce na'am uncle. Ya ɗan ja numfashi sannan ya ce, waye Umar Faruk? Gabanta ne ya faɗi. Ta ɗan ɗago a tsorace tana kallon sa, sai ta ga shi ma ita yake kallo. Da sauri ta maida kanta a ƙasa. Muryar tana rawa ta ce wani ne. Wani ne kamar ya? Ina son na san matsayinsa a gurinki ne. Ido ta ɗan zaro kanta na kallon ƙasa ta yi shiru don ba za ta iya cewa saurayinta ba ne. Ya ce ke nake saurare fa. Iman ta shigo falon da sallama, za ta ɗauki abu a kicin ɗinta ne. Har ta gota su za ta shiga kicin sai ta ji dakta yana faɗin ba ki da baki ne? Iman ta dawo baya tana kallon dakta. Daddyn Musayyib, me ya faru ne? Babu komai my life, kawai ina tambayar ta matsayin Umar a gare ta ta min shiru. Murmushi Iman ta yi ta zauna kan hannun kujerar da yake zaune ta ce, Dakta tana jin kunya ne fa, ka san babu yanda za a yi ta buɗe baki ta ce maka saurayinta ne. To ashe ba ta son sa kenan. Ni ina son ji ne daga bakinta don mu yi magana ni da Yaya anjima shi ya sa. Iman dai bata ce komai ba. Ya juya kan Diza ya ce Khadija, kina son sa? Da gudu Di ta tashi ta fice. Iman ta tuntsire da dariya. Dakta kam ya saki baki yana bin hanyar da Di ta fita da kallo. Juyowa yana kallon Iman baki buɗe. My life, ki ga min yarinyar nan fa. Daga tambaya ta gudu. Cikin dariya Iman ta ce amsar kenan ai. Hakan yana nufin tana son sa. Jinjina kai ya tare da faɗin to Allah ya kyauta. Iman ta miƙe ita ma tana cewa amin. Bayan dakta sun yi maganar Di da Yaya, Yaya ya ce shi meye nasa? Ai shi ne babanta, duk abin da ya dace ya yi. Su 'yan Allah ya sanya alkhairi ne. Dakta ya ji daɗin furucin yayan nasa sosai, don haka ya sanar ma Mama, ita ma ta yi murna sosai da fatan alkhairi. Mamma ya sanar da ita, ita ma bakinsu ɗaya da Yaya don cewa ta ita ina ruwanta, shi ne babanta, duk yanda ya yi daidai ne. Washegari aka tashi da hidimar tarbar Umar.
Masu karatu yau na ga hidima sai ka ce shugaban ƙasa zai zo. Girke-girke aka yi masa na musamman. Wannan duk aikin Iman ne, Dee sai daɗi take ji. Ƙarfe 4 bayan idar da sallar la'asar Umar ya iso tare da abokansa guda biyu. An tarbe su abin gwanin ban sha'awa. A falon su Iman aka yi musu masauki. Dee da Iman suna ɗaki. Dee an ci kwalliya ta musamman sai baza ƙamshi take yi. Marwan ya shigo da sallama. Su duka suka juyo suna kallon sa. Ya yi dariya, "Anty surukinki fa ya iso, yana falo tare da abokinsa." "Alhamdulillahi," Iman ta faɗa. Dee kuma ta sauke ajiyar zuciya. Marwan ya ce, "Allah ya shirya Anty Dee. Irin wannan ajiyar zuciya haka, idan uncle ya ce bai masa ba fa ya za ki yi?" Dee ta watsa wa Marwan harara, "To ɗan fatan tsiya bakinka ya sari ɗanyen kashi. Shi ya sa ma wallahi na ƙagara na bar maka gidan don buƙulu kawai." Dariya Iman da Marwan suke yi sosai don jin bala'in da Dee take yi. Ko haɗiyar yawu ta kasa yi. Dakta ya turo ƙofar ya shigo da sallama yana sanye cikin manyan kaya. Jar shadda sai maiƙo take amma kansa babu hula. "Ku kuma lafiya kuke ta dariya haka?" Iman ta ce, "'Yarka muke ma dariya." Dakta ya kalli Dee da ke ta hararar Marwan. "To fa amarya, me ya faru?" Hannu ta sa ta rufe fuska tana faɗin, "Kai uncle." Marwan ya shiga zayyane masa komai. 'Yar dariya dakta ya ce, "Kwantar da hankalinki, in dai Umar ne kin samu da izinin Allah. Yanzu ki tashi ki je wajensu, bayan sun ɗan ci wani abu sai ki kira ni." A kunyace ta tashi ta fita. Marwan yana raka ta da sheri irin na.